Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. ورحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Uwa na muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun dawo ƙara bayani akan ashara goma na ƙarshe na wannan wata mai albarka, shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Na haka wannan wata wata ne da yanzu goma ɗin nan akwai abubuwan da ake so, akwai kamar yadda muka yi magana itikafi da yadda ake yinsa, sai kuma magana akan akwai abin da ya shafi zakatul fitri da yadda ake cirewa da kuma lokacin ba da ita da kuma ladan zakatul fitri. Akwai kuma sallah na idi wanda ana yi shi ma saboda a nuna godiya da kuma yabo ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba mu wannan wata mai albarka. A cikin wannan goma abin da yake kan gaba shine Lailatul Qadri, wanda mun bayyana daren Lailatul Qadri. Sahabban annabi ne suka ji labarin mutanen da waɗanda suka daɗe a duniya, akwai wanda suka yi shekara 1000, waɗansu shekara 900, waɗansu 700, suka yi burin ina ma mu ma da an ba mu tsawon kwana mu yi ta jihadi, mu yi ta kira zuwa ga Allah tsawon waɗannan shekaru. Sai Allah mai girma ɗaukaka da yake mu al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ba mu shekara 60 ne ko 70. To Allah sai mana baiwa cikin falalansa, cikin kyautansa da rahamarsa, sai ya ba mu Lailatul Qadr. Dare ɗaya ne amma kuma ya ma fi wata 1000. Kaga ai Allah ya yi mana baiwa. To mun bayyana yadda za a nemi daren ranar 21 ko 23 ko 25 ko 23 ko 29. Allah ka haɗa mu da shi. Abin da yadda ake so mutum ya dage a goma na ƙarshe ɗin nan ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kai shi? Me bai samu ba? Ba abin da bai samu ba. Wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak. Amma kuma gashi yana dakatar da komi. Idan ashara awakhir ya zo, goma na ƙarshe, sai zauna a masallaci yana itikafi domin nuna godiyansa ga Ubangiji da ya masa irin wannan baiwa. To me yasa mu ma ba za mu bi sawunsa ba, mu ma mu yi itikafi din? Mun bayyana kana iya yin kwana wata guda shine mafi yawa, ana iya kuma yin kwana 10. A'a, in ba za ka iya 10 ba ma ana iya yin kwana 5. In ma 5 ɗin ba zai yi ba, kana iya yin kwana 3. In ma ukun ba zai yi ba, kwana ɗaya za ka yi, to dole sai dai ka kwana ka wuni, sai ka shiga da yamma ka kwana a masallaci da niyan itikafi. Daman ka riga ka yi alwala, ka yi niyya na filfili za ka yi ta yi, karatun ƙur'ani za ka yi ta yi. Idan ka shiga da daddare sai ka kwana, wunin kuma sai ka wuni. Don haka in ka gama da daddare sai ka yi gida, to kaga ka yi kwana ɗaya kenan. Allah ka ba mu daman yi. Daga nan sai zakatul fitri. Me zakatul fitri? Ita zakatul fitri ga ta nan yadda take. Zakatul fitri sunnatun wajiba ala ayanil muslimin, liqawli Ibn Umar: فرض الرسول صلى الله عليه وسلم زكاة من رمضان ساعا من تمر أو ساعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى، الصغير والكبير من المسلمين. An samu hadisi daga Ibn Umar, Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta. Kaga wajabtawa ce ta sunna, ma'ana in aka ce an wajabta to lallai yana da ƙarfi, sai dai inda ƙarfin ka ya ƙare, ka yi ƙoƙari ka yi. Kai mai gida yana kanka, kuma iyalanka yana kanka, haka kuma 'ya'yanka yana kanka, haka kuma waɗanda suke ƙarƙashinka, ka fitar musu da zakatul fitri. Saboda gashi nan hadisin faradar rasul, kun ga Annabi ya fallanta mana zakatul fitri a cikin watan Ramadan. Za a fitar da sa'i ne. Sa'i shine mudu 4 na mudun Nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai ƙato mai babba an yi shi sa'i, in ka auna ɗaya naka, auna ɗaya na matanka, in kuma ɗan ƙaramin ne to kowane mutum sai a auna masa guda 4, namiji ne, mace ne, yaro ne, babba ne, hatta jinjiri wanda bai yi azumi ba, in dai da yalwa da wadata to a cire masa saboda ya samu albarkan wannan a zakka tun yana yaro ya fara fitar da zakka. In kuma babu abin da ya sawwaka, ko da kai da iyalinka ne kana da abin da za ka ci, sai zama ba za ka iya duk fitarwa iyalanka ba, amma za ka iya auna mutum 3 ko 4. To fattakullaha mastata'tu, sai ka auna musu a fitar da zakkan da ya zama ka fitar da zakatul fitr ko yaya za a yi. In kuma babu amma kana da shi sai ka ƙi cirewa, to ko da bayan sallah ya wuce ana bin ka wannan zakatul fitri, dole ne sai ka cire ta, ana bin ka bashi. Amma wanda zakatul fitri ta zo ta wajaba a kansa amma ba shi da abin cirewa a wannan lokaci, to ta faɗi. Don la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ana iya ba da ita kuma da wuri tun kafin sallah da kwana 3, ana iya ba da ita kuma kafin sallah da kwana 2, ana iya ba da ita kuma kafin ana gobe sallah ko ma daren sallah. Abin da ake buƙata shine a ba da ita kafin a tafi masallacin idi. Don Annabi ya ce man addaha qabla salat fa hiya zakatun mutaqabbila, wa man addaha ba'da salat fa hiya sadaqa min sadaqati. Wanda ya ba da zakatul fitri kafin a je masallacin idi to yana da ladan zakka cikakkiya. Amma wanda sai da aka yi sallan idi tukunna ya fitar da zakkansa, to ta koma sadaka, wato ta fita daga siffan zakka, tana nan a sadakatin Ramadan ba sadakatin zakatul fitr ba. Kun gani? To mu yi ƙoƙari, iyakan ƙoƙari mu cire ta kafin kwana 2, domin ana so ne a bawa talaka. A ce gashi nan za a yi sallah amma talaka ba shi da abin da zai ci, to in aka ba shi zai ji daɗi. Ana iya ba da shinkafa, ana iya ba da masara, ana kuma iya ba da duk wani abin da a wannan ainihin nahiyan suke ci, amma ba a cire kuɗi. Kun ga gashi nan hukuncinta, hikimatu zakatul fitri annaha, ainihin abin da yasa aka wajabta mana, tutahhiru nafsa sa'im mimma yakunu qad allaqa biha min al-atham al-lagwi war-rafthi. Ita amfaninta tana kankare ko da an samu ɗan wani yansu kurakurai wajen maganganunka da kai ba su da kyau da suke neman ɓata maka azumi, ko ko wajen ainihin kalle-kalle da idonka ya yi, ko ko wajen abubuwa da kunnenka ya ji da bai dace ba, ko ko ƙafanka inda ta taka a wannan wata mai albarka, ko ko alƙawura da kai baka cika ba, ko ko waɗansu maganganu dai. Kun san ɗan adam dole ba yadda za a ce ba shi da kuskure, tunda Annabi ya ce kullu bin adam khata, kowane ɗan adam mai kuskure ne, khairul khata'ina at-tawwabun, amma masu tuba to su ne suka fi kowa kuma Allah ya fi son su. To ita wannan zakatul fitri kaman kankara ne, wankewa ne a kurakuran da kai baka ma sani ba a cikin watan azumi, sai azumin ka ya cika cimcim, sai kuma ka samu ladan ka cikakkiya. Ashe kun ga lalle akwai fa'ida a cikin wannan abun nan. Annaha tughnil fuqara wal masakin an su'al yawm al-eid, za ta wadatar da talaka, za ta wadatar da gajiyayye, fakiri, miskini, mabukaci, ba sai ya fita. Kowa yana hidiman sallah kuma a ce ya fita neman abin da zai ci. Kaga ranar sallah ma ba sai ya fita bara ba, tun da gashi an wadatar da shi ya samu abin da zai ci a gida. Ku biyo mu, an ce lokaci ya yi domin mu ji yadda zakatul fitr take, domin kada mu yi asarar wannan lada mai ɗumbin yawa. Don an Ramadana ya tafi kuma Ba mu da tabbas ko za mu iya kuma samun wannan wata, sai mai nisan kwana. Ku biyo mu ku samu ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.